Wani tunani aka yi aka ƙirƙira wannan waƙan kuma aka ɗaura ta a turbar da aka ɗaura ta, mawaƙa guda uku a cikinta?
To, na farko dai akwai shi ɗayan wanda yake a tsakaninmu, wato Abdul Kafino. Abdul Kafino mawaƙi ne kuma abokinmu ne, mun daɗe muna damawa da shi. To, shi asalin karin waƙarsa ne. Shi ya fitar da karin waƙar, ya ce an daɗe ana sa ranar za a yi waƙar. To, kin san dai aka ce mawaƙa wane yana can, wane yana can, wane yana can, kanka haɗa su aiki ne. To, an dai ta gwagwarmaya da ke mutum ne jajirtacce, ya haɗa mu da ni da Hamisu Breaker da shi. A ce ya kamata a zo a yi, muka zo muka samu lokaci, aka zo aka ɗora, wane ya ɗora nasa ma da ina jin shi ya ɗora nasa, shi Abdul Kafinol, sannan sai Hamisu Breaker shi ma kafin ya ɗora an ɗau lokaci, sannan sai ni ma na samu time na je na ɗora. To, wannan abun shine ana yi, sai aka ce to ai wannan waƙa ya kamata a mata bidiyo. To, aka zo akan gaba ana yin bidiyon kuma sai Allah ya sa abin ya karɓu.
Abin ya karɓu.
Eh.
Gaskiya ne.